Kafin ya kwanta? Idan kuma ya samu ya tashi, zai iya ƙara wasu nafilolin ba tare da ya sake yin shafa'i da wuturin ba?
Kwarai da gaske, mutum zai iya yin shafa'i da wuturi kafin ya kwanta. Sayyidina Abubakar, Allah ya yarda da shi, yana yin shafa'i da wuturinsa kafin ya kwanta bacci. Ya ce rayukanmu a hannun Allah suke, in ya tashe mu alhamdulillah, in bai tashe mu ba dai na sauke nauyi. To idan mutum ya shafa'i da wuturi sai kuma ya daɗa farkawa, shikenan, normal, sai ci gaba da yin raka'a biyu biyu yana sallama, biyu yana sallama, biyu yana sallama, ba sai ya maimaita wuturin ba. Wasu malamai kuma suka ce zai iya yin wani, in ya zo ya wuturi ɗaya sai ya zauna sai sallama, ya haɗe ta da wancan wuturin kenan, ya yi biyu, sai ta biyu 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 biyu. Idan asuba ta riske shi kuma sai ya raka'a ɗaya. Amma dai fatawar da ta ce ya ta raka'a biyu biyu ɗin tunda ya gama shafa'i da wuturi, idan ya tashi ya ta raka'a biyu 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 kawai har ya taɓa asuba, wannan shine fi inganci.